Leda. Taka leda.
Salamu alaikum masu kallon mu, barka da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Har ila yau wannan shiri na Taka Leda za ku ga babu Aminu Abba wanda aka fi sani da Nomis G. Har yanzu dai Nomis G yana cikin garin Sokoto domin kawo muku abubuwan da zai ringa baku mamaki a shirin H Hip Hop da kuma Taka Leda. A yau ina tare da manya-manyan baƙi guda biyu, ɗaya daga cikinsu kun san shi, ana kiran shi da suna Abdallah Sharif, sai kuma wanda yake gefen shi mutane za su san shi kuma wasu ma ba za su san shi ba, amma an ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Naku Abubakar Ahmad. Zan ba wa baƙonmu dama domin ya faɗa mana sunan shi da kuma inda ya fito. Bismillah.
Salamu alaikum. Sunana Habibu Yunusa wanda aka fi sani da Habibu Inspector. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Masha Allah. To Abdallah, kai muna san mutane sun san ka ba sai Masha Allah.
Na'am.
Abdallah Sharif.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masu kallo dai a yau muna kunshe da abubuwa da yawa. Satin da ya wuce mun fara faɗa muku akan abubuwan da suke faruwa a ƙungiyar mu ta, ko kuma ce a gida Najeriya, tsakanin masu horar da wasa ko kuma ce masu hannu da shuni a harkan ƙwallon ƙafa na Najeriya wanda aka fi sani da NFF. Abubuwa da dama sun faru, kuma shi kanshi mai horar da 'yan wasan ƙungiya a Super Eagles, Sunday Oliseh, ya yi maganganu wanda bai dace ba, amma dai yanzu na san ƙura dai ya lafa har an kai ga cewa wannan wasa da za a buga tsakanin Najeriya da Egypt an yadda akan za a buga shi a garin Kaduna. To za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu faɗa muku abubuwan da muke kunshe da shi a cikin wannan shiri na Taka Leda. Ku biyo mu. To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Malam Yunusa, ka ce mana kai tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne na Pillars. Na san masu kallo za su so su san takaitaccen tarihin Malam Yunusa.
To jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Farko dai na fara buga daga ƙaramin kulob na unguwa. 1992 na fara buga wani kulob King Babies, daga King Babies na dawo wani kulob Green Eagles, that's 2003. Daga nan kuma na koma ƙungiyar wasa ta Cosmos United wadda take buga a lokacin Division 1 na jiha kenan. Daga nan na taho Tahir, daga Tahir na taho Wambai United, daga Wambai na taho ƙungiyar wasa ta Ɗantata United, daga Ɗantata United na tafi Katsina United. Daga Katsina United na tafi ƙungiyar wasa ta Jigawa Golden Star, daga nan na je Lobi, daga Lobi na kuma dawo Jigawa, daga Jigawa na koma ƙungiyar wasa ta Plateau United. Daga nan na dawo Nasarawa United, daga Nasarawa El Kanemi, inda na samu shekara 4 a El Kanemi. Shine inda na san na taɓa daɗewa a wuri ɗaya a kulob, shekara 4 na yi a El Kanemi.
Gaskiya ne.
Daga nan na ɗan je trial Dubai, Turkey, Greece. Allah dai bai sa na samu team ba, ɗan samu matsala tsakanin manaja na da kuma su ainihin team ɗin.
Masha Allah.
Na'am.
To a yanzu dai a taƙaice dai ka yi murabus kenan a take ledan da kake ka fara, ka koma bayan fage.
Na'am. Na'am.
To masha Allah. To Abdallah Sharif, sati da ya wuce mun fara tattaunawa akan matsalolin da suke faruwa a nan gida Najeriya, musamman abin da ke faruwa da NFF da sauransu. Na san dai yanzu ga wannan lokacin da muka tattauna zuwa yanzu an ɗan samu wasu maslaha, wasu abubuwa ne suka canja a harkan ƙwallon ƙafa ta Najeriya.
Eh to, abin farko dai da zan fara cewa shine dangane da takun saƙa da aka samu tsakanin shi Sunday Oliseh da musamman kwamitin tsare-tsare na hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa da mambobin, kuma galibin mambobin kwamitin sun yi barazanar ma za su ajiye aikinsu saboda a zaman da suka yi gabaki ɗayansu sun yi magana da yawu ɗaya.
Tsakanin shi Oliseh da Sosai.
Yawu ɗaya, kuma maganar da suka yi shine sun ba da shawarar Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato NFF ƙarƙashin shi shugaban hukumar Amaju Pinnick da su ɗauki matakin soke kwantiragin shi mai horaswa Sunday Oliseh.
Sunday Oliseh.
To amma kuma ka san shi shugaban hukumar shi yana da, ko kuma in ce shi Sunday Oliseh yana da cikakken goyon bayan shi shugaban hukumar, wanda daga jin wannan barazana da ta kunno kai ya yi maza ya gurfana a gaban ministan wasanni da raya matasa wato Solomon Dalung.
Solomon Dalung.
To a Solomon Dalung a maganar da ya yi a matsayinsa na babba kuma wanda shine shugabansu gabaki ɗaya, ya yi kira ne da a kawo ƙarshen wannan wuta da take ci gaba da ruruwa, saboda a ƙarshe wannan wuta idan ta ci gaba ba a samu damar kashe ta ba, zai shafi harkokin ƙwallon ƙafa ne a Najeriya. Wannan kuma ya kawo rarrabuwar kawuna a tsakanin su kansu mambobin na hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa.
Masha Allah.
To yanzu haka dai har yanzu dai ina ga akwai sauran rina a kaba.
Wato ƙura ma bata lafa ba kenan.
Ƙurar bata lafa ba, saboda har yanzu su mambobin kuma abin mamaki shine galibin waɗannan mambobin kwamiti tsofaffin 'yan wasa ne na Najeriya da masu horas da 'yan wasanni. Kaga a cikin wannan kwamiti na tsare-tsare wanda a turanci ake kira da NFF Technical Committee.
Technical Committee.
Na'am. Akwai tsohon mai horaswa Christian Chukwu.
Christian.
Akwai tsohon ɗan wasa Victor Ikpeba. Akwai tsohon ɗan wasan Najeriya Mutiu Akwai kuma Garba Lawal.
Akwai Garba Lawal.
So kaga kusan waɗannan 'yan wasanni da na lissafa akalla wajen uku daga ciki sun buga wasa da shi Sunday Oliseh.
Gaskiya ne. Sosai sosai.
Na'am, ya kamata a ce an samu jituwa kuma wannan ɓaɓatu da Sunday Oliseh ya yi wanda ya kusan ya yamutsa hazo a fagen ƙwallon ƙafa.
Yayi. Dan ka san ce musu yayi ma irin su waɗanda suke lura da harkokin wasan Najeriya yanzu, wai a lokacin ma da suke take leda tare da shi Sunday Oliseh. Kana ji, wai mutane ne da suke zama a benci. Ka gane? Waɗanda suke zama a benci su suke irin wannan maganganun. Kuma yanzu ma sai ya ƙara alaƙanta su kamar da yanzu ma a bencin suke zaune suke faɗan wayannan maganganu.
To wannan dai gaskiya ya kamata a kawo ƙarshen wannan rikici da yake ƙoƙarin kunno, ko kuma in ce ya kunno kai, amma dai a yi ƙoƙarin kashe wannan wuta, saboda idan ba haka ba wannan rikici zai shafi ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafan.
Sosai gaskiya.
Kaga dai yau saura 'yan aƙalla makonni kaɗan, ya kamata kuma a ce yanzu da kwamitin tsare-tsaren da shi Sunday Oliseh mai horaswan da su manyan shugabannin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa sun karkata ne akan wasannin share fage da Najeriya za ta buga na neman gurbin buga gasar cin kofin nahiyar Afirka a ƙasar Gabon, wanda za ta yi wannan karo da ƙasar Masar.
Tare da Egypt.
Wasan ma dai da bayanai da muka samu daga shi kakakin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Ademola Olajire ya tabbatar da cewar an ɗage wa kuma sun samu an ɗage wasan daga ranar 23 ga watan Maris zuwa 26, kuma sun samu sahalewar ita hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka wato CAF.
Gaskiya ne.
To ya dai kamata a kawo ƙarshen wannan kace na ce da kuma wannan dangantaka da take, a maimakon a kawo ƙarshen rashin jituwar, dangantakar na ƙara yin tsami tsakanin mambobin kwamitin na tsare-tsare da shi Sunday Oliseh, wanda sun buƙaci ma yanzu haka ya gurfana a gabansu ya kuma bayyana musu sunayen takaddar sunayen 'yan wasannin da zai gayyata a wannan wasannin share fage guda biyu da Najeriya za ta buga da ƙasar Masar gida da waje.
Gaskiya kam. Za ta buga.
Shi kuma Sunday Oliseh ya lashe takobin cewar ai kwamitin tsare-tsare ba su da hurumin da za su ce sai har ya kawo waɗannan takardu.
Ba su da
Amma kuma bisa al'adar ita hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa da kuma dokoki, ya kamata a ce, wanda kuma a duk duniya haka ake yi.
Gaskiya ne. To yanzu dai karkace dai na katse ka.
Na'am.
Abubuwa da sun faru da dama sosai, ka gane?
Na'am.
Amma a yanzu ina ga za mu tafi hutun rabin lokaci saboda magana ne da ba ta ƙarewa. Ka gane ai.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To masu kallo dai za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Abdallah, mun fara magana akan, ko kuma in ce muna magana akan NFA da kuma shi Sunday Oliseh. Amma ni abin da na ji shine shi wannan wasa da za a buga tsakanin Najeriya da Egypt, an yadda akan za a buga ta a garin Kaduna. Saboda ka san sati da ya wuce muna ta magana akan a Kaduna za a buga ko a Port Harcourt. Yanzu dai mun samu sanarwa akan a garin Kaduna za a buga.
Na'am, ita kan yayi dama tun farko ita hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta yanke cewar Kaduna, ko kuma in ce birnin Kaduna ne zai karɓi baƙuncin saboda wasan, saboda an yi an gani kuma 'yan Kaduna masoya ne na ƙwallon ƙafa. Kuma a wasan farkon ma mun gani da Najeriya ta buga da ƙasar Chadi, kuma an halarci wasan sosai yadda ya kamata.
Sosai, don duk lokacin da Gaskiya ne.
Kuma ba wannan ba ma, duk sanda za a yi wani gasa da za a shirya Najeriya za ta karɓi baƙunci, za ka ga Kaduna na ɗaya daga cikin biranen da ake manya-manyan biranen da ake zaɓa.
Gaskiya ne.
Ina ga wannan dama shi Sunday Oliseh ne ya buƙaci a ɗage wasan daga Kaduna zuwa can birnin Fatakwal ta jihar Rivers, wanda kuma za a iya cewa hukunci ne da ita hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ya kamata ta yanke ba tare da shi mai duk da dai za a iya tuntuɓarsa, zai iya, amma kuma Kaduna dai ya fi kusanci da birnin tarayya Abuja.
Zuwa can Port Harcourt. Gaskiya ne. Ya kamata ta yanke. Gaskiya ne, eh. Abuja.
Na'am, a mota dai bai fi awa 2 ba tsakanin Kaduna da Abuja.
Da Abuja.
Yasa ita kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa tana Abuja. Kuma 'yan Abuja, 'yan wasannin da dama mafi akasari za su dira ne a filin tashi da saukan jiragen sama na Abuja.
Abuja.
Yasa kaga ya ɗan fi kusanci. Duk da haka ma dai Kaduna birni ne da za a ce zai karɓi wannan baƙuncin wannan wasa, kuma muna sa ran a yi shi lafiya a gama lafiya kamar yadda aka saba, don wannan ba shi ne karo na farko ba.
Gaskiya ne. To mu dai abin da za mu faɗa daga nan shine ko ina ma aka ɗauka za a buga wannan wasa Najeriya da Egypt, fatan dai Najeriya ta samu nasara.
Fatan dai Najeriya ta samu nasara. Na'am, na'am.
Mu fatan mu kenan. To Malam Yunusa, a matsayinka na tsohon wanda ya take leda, dan daga cikin abubuwan da za mu tattauna a wannan shiri na yau akwai abin da ake kira ƙwallon team, kuma akwai abin da ake kira wai ƙwallon academy. Saboda na san ka take leda a lokuta da yawa da suka wuce, irin zan ce lokuta a lokacin ma ba mu da wayo, ko ba haka ba ne? Ka ce ka buga Kaduna United, ka sorry, a Plateau United, ka je El Kanemi Warriors da sauransu.
Gaskiya.
A wannan lokaci da kuke take leda, wasu irin nasarori mutane kaman ka suka samu wajen ci gaban rayuwarsu na ƙwallon ƙafa da kuma abubuwan da ke faruwa yanzu? Saboda a yanzu idan ba wai kana buga ball a wani academy ba ne, Turawa ko kuma in ce mutane wanda suke da hannu da shuni wajen ɗaukan yara masu hazaƙa, idan suka zo ba sa duba mutanen da suke bugawa a ƙwallon layi. Ka gane? Sai su ce to su waɗanda suke irin wanda aka ɗan harhaɗa su, wani yana ɗaukan nauyinsu da sauransu, su ake so ake fita da su a ƙasan waje domin su take leda. Me za ka ce a wannan magana?
To farko dai gaskiya akwai bambancin ma a bayyane yake.
Mm.
Saboda kamar makaranta ne, ba za ka haɗa private school da government school ba.
Mm.
Wannan academy wuri ne da ake koya wa ɗan bal tsantsan ball. Muna ɗaukan lokaci mu tarairayi yaro tun yana shekara 13. Don a yanzu haka a cikin Ahmed Musa Academy muna da under 13, muna da under 15, muna da 18.
Mm.
Muna taking time na yara, muna gradually muna ba su kulawa ta musamman.
Mm.
To sauran kulabluka kuma yanzu na cikin gari gaskiya ba su da wannan time ɗin. Don yawanci da yamma ma suke training. Wani club, wani ko sauran club, wasu kulabluka sai 5 ma ake fara training ko 5:30 ko 6. Amma mu da safe muke yi.
Mm.
Muna samun at least 3 hours.
Mm.
Muna kula da yara, mu ba su ainihin training wanda zai ratsa su.
Mm.
Muna da yara ƙanana wanda yanzu haka mun ba su wannan kulawa sun taso, mun yi promoting ɗinsu zuwa under 18.
Mm.
To in ka duba kuma sauran kulabluka ba haka ba ne ba gaskiya.
Mm.
Ba su da irin wannan lokacin, ba su da irin wannan kulawar da mu muke ba wa yaranmu. Ka duba irin su Mikel Obi duka daga Pepsi ne, irin su Obinna Nsofor, irin su Ahmed Musa ɗin nan duka daga academy ne.
Mm. Mm.
Sai sun fara buga academy maybe daga baya sai a improving ɗinsu maybe zuwa team.
Mm.
To dole za a ga cewar akwai bambanci tsakanin academy da team.
Mm.
Academy gaskiya dole kulawar da ake ba su Sai an tsaya, an duba, an tace, an ba su komai wanda za ka ce wa yaro yana bugawa za ka ce kai wannan wallahi ya buga academy.
Mm. To, Abdallah, na san a da lokacin da ake take leda, lokacin su Sunday Oliseh, lokacin su Rashid Yekini, babu wata ƙwallo da ake kira na academy.
Wannan shine.
Ko ba ka ba ne? Yawanci ƙwallon team aka sani, ko ba ka ba ne? To menene ya canja a ƙwallon ƙafa na yanzu? A matsayinka na mai sharhin wasanni, shin ci gaba aka samu a harkan ƙwallon ƙafa ko kuma wani abu ne da ya karkata da mutane ba su sani ba?
To wannan harka ta ƙwallon ƙafa ta academy, ina ga ana iya cewa yanzu ne ya shigo wannan nahiya tamu ta Afirka, musamman Najeriya.
Mm. Ta Afirka. Mm.
To amma abu ne da kusan za a iya cewa ya ɗau shekara da shekaru a can nahiyar Turai. Don galibin 'yan wasannin da suka fito a nahiyar Turai mafi akasarinsu ba ma kusan gabaki ɗayansu ma daga wannan na'am, ana su ne ake kira 'yan ƙwallo daga tushe.
Gaskiya ne. Daga academy. Academy. Gaskiya ne.
To kaga akwai abu a turance, akwai yadda ake bambanta su. Wanda mafi akasari zaka ga wasu 'yan ƙwallon ƙafa ne daga nahiyar Afirka da kuma can nahiyar Amurka ta kudu irin ƙasashen su Brazil da sauransu.
Mm. Su Brazil, Argentina da sauransu.
To shine ake bambanta su a ce wato akwai academy footballers da kuma street footballers.
Mm. Gaskiya ne.
To street footballers wato 'yan ƙwallon layi, 'yan ƙwallon titi wanda ake ganin kamar ba su da babu tsari a cikin lamarinsu.
Masu ƙwallon masu eh ba su da ba tsari a cikin lamarinsu. Mm.
To su ne za ka ga a galibinsu a nahiyar Afirka da kuma ƙasashe irin su Brazil, Argentina, Bolivia, Colombia da sauransu.
Mm. Mm. Su Uruguay.
To na'am, da su Uruguay duka. To za ka ga irin waɗannan 'yan wasanni ne a waɗannan ƙasashe.
Mm.
To a nahiyar Turai kuma za ka ga yaro ya samu cikakken horo, saboda yanzu in na fara lissafa maka 'yan wasa fitattu da suka yi suna a duniya da suka fito ta wannan tsari na academy, sai mu cinye lokacin mu.
Mm. Gaskiya ne.
To amma kaɗan daga cikinsu kaga irin su tsofaffin 'yan wasan Faransa nan su Thierry Henry, su Zinedine Zidane, su shi kansa irin su Michel Platini, irin su Paolo Maldini, irin su Filippo Inzaghi, irin su Ruud van Nistelrooy ɗan ƙasar Holland, irin su Pavel Nedved, irin kai ga su nan dai ba za a iya ƙirga su ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Sosai. Mm. Irin su Pavel Nedved. Mm.
To daga wannan tushe suka fito na academy.
Gaskiya ne.
To wannan kusan in ce ci gaba ne.
Mm.
Ci gaba ne sosai da ya shigo mana wannan nahiya ta Afirka. Saboda idan har aka zo zaɓa ba zai yi ma su masu tantancewa tare da zaƙulo 'yan wasa masu hazaƙa ba wahala.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda tun farko sun riga sun fara samun irin wannan horo wanda kawai idan aka kai su sauran ƙasashen ɗorawa yauwa za a yi kawai daga inda aka tsaya.
Za su ɗora ne daga inda suka tsaya. Gaskiya ne. Mm. Saboda kwanakin baya da muka halarci garin Jos, mun je a daidai lokacin ma 'yan ƙwallon da aka ɗauka daga wani team ana kiransu Gillette Academy, ina ga wanda shi Mikel Obi na Chelsea yake lura da shi kenan. An ɗauki players ina ga sun kai guda 15 daga wannan academy ɗin.
To kaga wannan za a iya cewa ci gaba ne sosai wanda kuma za ka ga da babu irin waɗannan damammakin.
Mm. Babu irin waɗannan damammakin.
To amma da yake su da kansu yanzu suna samun labari a can ƙasashen da suka ci gaban cewar an fara ɓullo da irin wannan tsari.
Academy ɗaya, eh, wannan tsarin
Na'am, wanda kuma sun ga cewar ba zai ba su wahala ba.
wajen ɗauko wayannan yara.
Idan suka zo za su gani su tabbatar sun zaɓi sun fidda 'yan wasanni masu ƙwazo sosai su ɗauke su su tafi da su sauran ƙasashensu wanda kawai ɗorawa za su yi.
Mm. Mm.
To kwata-kwata an samu ci gaba ne sosai kuma gagarumi a fagen ƙwallon ƙafa a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma faɗin nahiyar Afirka gabaki ɗaya.
Mm. Mm.
Saboda ba Najeriya kawai ba, yanzu idan ka tafi ƙasar Ghana, wannan mafi galibin su ma 'yan wasannin musamman na yanzu sun fito ne daga irin wannan tushe da tsari na academy.
Gaskiya ne. Na academy. Mm.
Kuma tsofaffin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa sun shiga harkar wanda su suke daɗa inganta harkar. Kaga kamar a ƙasar Ghana akwai Abedi Pele, yana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa.
Mm.
Kaga in ka duba za ka ga ga 'ya'yansa ma, kusan 'ya'yansa yanzu haka sun yi fice wanda dukkaninsu daga wannan irin tushe suka taso, duk da dai su a ƙasar Faransa suka fara, kamar wannan Matashin ɗan wasa ɗan nasa Andre Ayew
Ayew.
Andre Ayew.
da ɗan uwansa Jordan Ayew, wanda duka suna buga gasar ajin Premier League ta ƙasar Ingila.
Jordan Ayew. Duk suna Ingila.
To kaga wannan gagarumin ci gaba ne.
Gaskiya ne.
A Zambia ga irin su Kalusha Bwalya sun shiga harkar. In ka tafi sauran ƙasashen Kamaru, Samuel Eto'o ma ya buɗe irin wannan academy wanda za a zaƙulo matasan 'yan wasanni tun daga tushe.
Samuel Eto'o shi ma, eh. Gaskiya ne.
To ina ga gaskiya ci gaba ne sosai gagarumi. Ga Najeriya nan kuma ma irin su Nwankwo Kanu da su John Obi Mikel da su Ahmad Musa duk sun shigo, dukansu sun shigo wannan tsari.
Gaskiya ne. Gaskiya. Sosai.
To gaskiya nan gaba sai dai in ce ba ma za mu iya fara tunanin yawa da adadin 'yan wasanni da za mu samu da za su dinga fita ƙasashen duniya.
Da za su ringa fita waje ba. Gaskiya ne. To wannan abun farin ciki ne gaskiya.
Na'am.
A masu kallo dai ina fatan kuna kallon abubuwan da muke yi. Muna tattauna akan abubuwan da suke faruwa ko kuma in ce bambanci tsakanin ƙwallon academy da kuma ƙwallon layi. Na san kuma kuna da abin da za ku faɗa kan wannan tattaunawa da muke yi. Za dai mu je mu ji daga bakin su waɗanda suke bugawa a wannan academy me suke da shi kuma me za su ce mana a cikin wannan shiri. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Harkan ball abu ne da yake son juriya. Saboda yaran nan da muke tare da su, kowa da irin tarbiyan da yake da shi. Wani iya cikin lafiya ma zai ce ma bayi da lafiya. Amma muna lura da su, in halinka ne za mu iya dubawa mu barka, ai mu hana ka mu sa ka dole ka yi. In kuma ba halinka ba ne za mu barka mu ma uzuri na wannan lokacin. Kuma 'yan ball mutane ne da suke da kaman hanzari. Kowa iya so a ce shi ne a gaba. Harkan ball kuma ba haka ba ne. Abu ne da yake tafiya da lokaci. Yau in ya zo kanka, gobe zai zo kan wani. Saboda irin waɗannan abubuwan dole muke sa ido a kansu, mu ga mu dinga koya musu abin da ya dace don gaba. Ba muna yi musu training a nan don su zauna a nan ba ne. Muna yi musu don su zama wasu abubuwa ne a rayuwansu, su taimaka ma kansu, su taimaka ma iyayensu da wasu mutane.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Malam Habibu Yunusa, a matsayinka na mai lura da wannan harka na academy, dan na san kai ma ka tsinci kanka a ciki yanzu kana lura da Ahmad Musa Academy. So wasu irin ci gaba kuka samu a cikin wannan academy wajen lura da 'yan ƙwallo da kuma yaya ma kuke taso da su, daga ina kuke ɗauko su?
To alhamdulillahi akwai ci gaba da yawa da muka samu, kuma alhamdulillahi shi Ahmed Musa yana iya ƙoƙarinsa ɓangaren academy, kayan wasa da duk abubuwan da muka buƙata yana yi. Sannan kuma mu a ɓangaren mu mun yi iya ƙoƙarin mu na ganin cewa duk ɗan bal ɗin mu da muka cewa yana da matsala a makaranta ko kuma a irin yaran da muka ɗauko wanda talakawa ne, iyayensu ba su da komai, wasu ma ba sa makaranta. To muna iya ƙoƙarin mu na ganin cewa mun samo musu makaranta tun daga primary level, secondary level, kai har wayanda suke ƙoƙari na zuwa jami'a, muna musu iya wannan ƙoƙari, mu ne muke yi da kanmu. Kuma duk abin da za mu yi sai mun shawara da Ahmed Musa ɗin nan, ya ce eh ko me a yi, ko baya gari zai yi waya ya ce to a je wajen wane ga abin da za a yi. Sannan na biyu kuma 'yan bal ɗin nan yawancinsu iyayensu wallahi ba kowa ba ne ba, don muna da marayu ma a ciki wajen mutum shida, ba su da uwa ba su da uba. Mu ne cin su, mu ne shan su, komai muke musu, hatta sutura, hatta kayan sallah. Ko last 2 weeks akwai wanda ya gaya min cewa zai yi NECO, amma har yanzu ba mu zauna ba. To duk irin wannan ƙoƙari muna yi ne ganin cewa mun tallafi yaran nan, mun taimaka musu, rayuwarsu ta yi kyau. Kuma shi Ahmadu burinsa guda ɗaya ne na cewar yaran nan at least wani ko mutum ɗaya ko mutum biyu a ce a shekara ya tafi da su, ko kuma a'a ya tura su wani wuri wanda yau in aka ce yaro ya zama wani abu a Najeriya, na san har abada ba zai manta cewa Ahmadu nan fa shine sila. Sannan ko bai taimaki, ko mu bai taimaki wani a cikin mu ba, mu abin da muke so Ya riƙe kansa, ya taimaki 'yan uwansa. To wannan shine babban abin farin ciki mu a wajenmu.
Gaskiya ne.
Kuma shi Ahmadu.
To ka gaya mana nasarorin da kuka samu a cikin wannan academy. Ka san duk inda aka samu nasara dole sai an samu faɗi tashi da sauransu. A cikin wannan harka wasu irin ƙalubale kuka samu wajen cewa na farko ga yanayin yadda kuke training, wasu ba lallai ba ne su yi irin abin da kuke so, kuma akwai abu da ake kira discipline a cikin ƙwallo ko a cikin harkan ƙwallon ƙafa. Yaya kuke da wannan yara wajen ganin cewa sun yi abin da ya kamata?
To abu na farko dai, ita bal dole in kana so ka yi ta sai ka zama kana da tarbiyya. Na farko kenan abin da muke gaya musu, discipline is very very important. Sannan abu na biyu, ya kasance kana da full concentration a wajen training. Mu kuma a yanayinmu na shugabanni muna iya ƙoƙari da cewar ba magana hantara, ba magana zagi, ba magana wani abu wanda, saboda yaran nan ka duba yara ne ƙanana, ba ƙaramin ƙwaƙwalwa. Yanzu manya manyan 'yan ball ma da yake gani, wani sai a koya masa abu sau ɗaya sau biyu sai ya kasa. To balantana yara masu shekaru ƙanana, 13, 15, 18. To dole muna yin iya wani ƙoƙari ne, ina gaya sauran wayanda muke aikin tare da su kamar assistant coach na cewa maganar yaro a masa ihu a wajen koyarwa babu shi. Wayannan yaran ƙwaƙwalwarsu ƙarama ce, dole sai an yi a hankali a hankali, an gaya masa ya ɓata, an kuma gaya masa, an kuma gaya masa. To a hankali sai ga yaro ya samu ya yi abin da ake so.
Gaskiya ne. To a kwanakin baya wannan shiri na Taka Leda ta halarci garin Jos, mun je mun duba abubuwan da yake faruwa a academics da yawa. Mun shiga Gillette Academy, mun je su Aminci da sauransu. Mun sami labari cewa su ko kuma in ce masu horar da wasanni a cikin garin Europe suna shigowa cikin Najeriya domin ɗaukan yara masu hazaƙa. Shin wannan Ahmad Musa Academy suna da wannan alƙaryan, ko kuma in ce kun taɓa fitar da wani yaro waje, ko kuma kuna da shirin fitar da yara ko ɗaya ko biyu a nan gaba?
To alhamdulillahi, ka so samu inda yake mun ƙaiƙayi wallahi, saboda kwanan baya last time mun yi magana da Ahmadu, ya yi min magana cewa ƙoƙarin da yake yi zai haɗa mu da agent guda uku wanda za su ringa monitoring ɗin training ɗinmu a gida da kuma wasanninmu na waje.
Gaskiya ne.
Wanda a irin wannan yanayin muna da ɗan bal guda ɗaya wanda muka tura shi camp na under 17, amma daga baya ya dawo, Allah ya yi an yi amfani da MRI ɗinsa da aka yi gwajin ƙashi, ya wuce wannan age ɗin.
Gaskiya ne.
To wannan abin da Ahmadu ya gaya mun ya matuƙar ban farin ciki na cewar wannan agent ɗin da zai haɗa mu da su wanda za su ringa monitoring ɗinmu, at least a ce a shekara mutum ɗaya ko biyu ko da feeder team ne na wani team a ce an tafi da su. To kaga duk wanda ya cewa Ahmadu ya yi wannan abu, to dole zai ce kai, wannan ɗan bal ɗin gaskiya dole a jinjina masa.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To Babs, ka ji abin da Yunusa ya faɗa.
Na'am.
Ya ce sun samu nasarori da yawa, kuma ni ma kaina na duba dan na je na kalli yanayin yadda suke training, akwai 'yan ƙwallo masu hazaƙa a gurin. Amma a matsayinka na mai sharhin wasanni, kana gani shi wannan ƙwallon academy, ko kuma in ce abubuwan da yake tasowa a yanzu na academy da sauransu, kana ga zai samar ma Najeriya dama wajen su waɗanda suke bugawa a Super Eagles, waɗannan yara da ake ɗauka ake fita da su, still su ne za su dawo suna bugawa a Super Eagles, za a samu canji kenan?
To, kamar yadda na yi bayani tun farko, wannan abu da ya daɗe a ƙasashen da suka ci gaba, mu ne yanzu ya fara gangarowa nahiyar Afirka, kuma wannan ci gaba ne sosai.
Gangarowa gurinmu.
Kuma abin alfahari shine mafi akasarin waɗanda suka shiga wannan harka ta ƙirƙiro da irin wannan tsare-tsare na academy tsofaffin 'yan ƙwallon ƙafa ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na lissafa maka su da su waɗanda suka jingine buga wasanni da kuma waɗanda suke cikin harkar har yanzu. Don kaga yanzu kamar Ahmad Musa har yanzu yana buga wasanni, yana kan ganiyarsa ma za a ce, amma kuma kaga ya shiga tsarin tun yanzu.
Gaskiya ne. Yana kan bajintan shi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda ga shi kafin a kai ko ina ma har ya kafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matasa, wato academy. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Akwai waɗanda su sai da suka jingine, irin su Austin Okocha, irin su Nwankwo Kanu, Dukka suna cikin waɗannan tsari.
Sosai gaskiya. Harka.
Na'am, da tare da haɗin gwiwar dillalai, wato agents kenan, dillalai a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Agent sosai. Gaskiya ne.
To wannan tsari gaskiya na wannan harkar ƙirƙiro da yara matasa, a gaskiya fi sabilillahi ina tabbatar maka da cewar idan dai har su waɗanda suka bijiro da wannan tsari suka kuma mai da hankali suka duƙufa a kan wannan tsari da suka ƙirƙiro da shi, to ina tabbatar maka da cewar aƙalla ba a ƙasar ba nan da shekara 10 za ka ga Najeriya ta sake farfaɗo da kimarta a fagen ƙwallon ƙafa a wannan nahiya ta Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Za a tsinci yaran nan a Gaskiya ne. Masha Allah. To, kwanan baya na ji bayani daga gurin su masu horar da wasa na NFF akan cewa ka san shi ƙwallon ƙafa ya rabu kashi biyu ne. Akwai abin da ake kira beach soccer, wato ƙwallon gefen kogi kenan.
Na'am, ƙwallon
Ka gane?
Ƙwallon yashi.
yashi.
Eh, ƙwallon yashi, gaskiya ne.
Na'am.
Na ji an ce an ba wa Najeriya dama don ta karɓi baƙuncin a manya-manyan timatimai daga Afirka a Lagos, wanda kasan cin kofin nahiyar Afirka ta
Karɓi baƙunci. Na'am, gasar cin kofin nahiyar Afirka amma ta ƙwallon yashi ba?
Yashi.
Na'am.
ƙwallon yashi, gaskiya ne, a Lagos wanda za a buga a Disamba.
Eh. Na'am.
To wannan ma abin farin ciki ne san gaskiya Najeriya za ta
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
samu daman ita ma ta wakilci kanta ko kuma ta wakilci nahiyar Afirka a ƙwallon yashi na duniya.
Eh. Yashi. Na'am, kaga wannan ni da kaina da na kasancewar na samu wannan labari, na yi matuƙar farin ciki saboda Najeriya ƙasa ce da ta fara na'am, ƙwallon yashi ta fara ita ma ta shiga wannan tsari, ta bi sahun takwarorinta a duniya.
Gaskiya ne. Ta samu bajinta wajen ƙwallon yashi. Gaskiya ne. Masha Allah.
Kuma akwai gasa da ake shiryawa a can Lagos ɗin duk shekara, wato ana kiransa Copa Lagos.
Eh, ƙwallon yashi.
Ƙwallon yashi ne. Kuma a wannan gasar da ake yi zaka ga ana gayyato ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin na su Barcelona da wasu ƙasashe ma su Lebanon.
Su ma ana take leda da su.
Na'am, duka ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ya tabbatar mana da cewar a fagen ƙwallon yashi to Najeriya ma dai kusan za a ce na'am, lokaci ya yi ita ma da za ta shigo.
To na ga za a taka da ita. Masha Allah. To na ga agogo yana ana ɗan abin nan namu saboda lokaci yayi.
Na'am, ƙwarai da gaske. To shi
Ka san mu a shirin nan in muka fara taso da magana sai ka ji an ce ai lokaci yayi, sai kuma ya tsaya.
a ba ƙwarai da gaske. Shi ne ai ake cewa laifin daɗi ƙarewa.
Ƙarewa, gaskiya ne.
Na'am.
To masu kallo dai, kun ji abin da Babs ya ce, laifin daɗi ƙarewa. To ni ma fa hakan take a gurina. A wannan shiri na Taka Leda ya zo ƙarshe, amma a wannan sati in Allah ya yarda sati na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan harka na ƙwallon ƙafa. Don shi harkan ƙwallon ƙafa baya ƙarewa. Zan ba wa su wayanda muka tattauna da su dama domin su ma masu kallo sallama.
To, ina son ɗan miƙa wa godiya ga Kabiru Mazado, yana ɗaya daga cikin wanda yake tallafawa matasa a harkar wasanni. Allah ya saka masa da alheri.
To masha Allah. To masha Allah. To Abdallah.
Assalamu alaikum.
To madalla, ni sai dai in ce sai mako mai zuwa idan Allah ya kaimu.
Sai mako mai zuwa, gaskiya ne.
Na'am.
To a masu kallo, naku Abubakar Ahmad yana cewa bisalam.